Shehu ya ce bambancin tafsir da tadabbur. Ko kun san menene bambancin su? To ku biyo mu a wannan bidiyo namu don ku samu bayani.
Iyaye masu hankali, akwai iyaye mahaukata. Ko ka taba ji ba? Ka san iyaye mahaukata? Su ne masu tsine wa 'ya'yansu. Duk wanda zai tsine wa ɗansa mahaukaci. Ka haifi ɗa ka tsine mai? Ai ko duk duniya ta tsine mai, kai ka tsine mai. Ka mai addu'a kawai. Wani zai iya yiwa ya ta yin abin da bai dace ba da ranka, bayan ka rasu kuma sai ya gyaru. Sai ka ga shi kaɗai ma ke ma addu'a kana kabarin. To shi wannan uban sai ya zama to mai hankali ne, sai ya kira ɗan ya zaunar da shi. Ya ce masa, zo zauna, gaya mun me kake so? Na kai ka makarantu har bakwai, ka ƙi yin karatu. Me kake so? Ya ce, kuɗi nake so baba. Ya ce, to kuɗi kake so? Ya ce, kuɗi baba, kuɗi. In ba kuɗi ba mutunci. Ya ce, to yanzu in na kai ka kasuwa za ka zauna? Ce, zan zauna baba, zan zauna. Ya ce, to tashi mu je. Baban ya je ya ɗauki kuɗi maƙudai, ya tafi wurin wani tsohon abokin shi. Ya ce, ga ɗanku. Ya ce shi ba zai karatu ba, shi kasuwanci irin naku zai. Shi ne na ga da in bashi ya lalace, gara in kawo shi in baku. So da ka ga dukiya a juya masa, in aka ga ya ƙware ya iya, a bashi ya ci gaba da kasuwanci. Kaga wannan shine hankali. To wani kawai sai je ce, a shikenan, Allah wadaranka, Allah ya tsine ma, Allah. Ƙarshe ko in ka tsine wa ɗanka, ka san abin da zai faru? Da daddare zai ɗauko filo ya danne ma hanci ka mutu. Wallahi kuwa ya kwashe yan kayayyakin ka je sai da kawai ci gaba da rayuwar shi. A to ba kai ka tsine mai ba. To shikenan, ashe yaron yana da albarka. Ana fara kasuwanci kawai sai dukiya ta fara yaɗuwa. Haba mala, sai gashi ya sai gona, ya sai fili, ya sai gida, ya sai mota. To wata rana yana tafiya cikin mota, ka san samari akwai kalle-kalle, wani lokaci ba ma kalle-kalle ba, har da hange-hange da leƙe-leƙe ma. Garin 'yan hange-hange sai ya hango wata yarinya a gefen titi tana tafiya. Kaɗan ya rage je buga wata mota, ya ja birki da ƙyar, sai ya fake. Ka san masu kuɗi akwai girman kai, washi ba zai fito ba, ya yi kuɗi. Sai da yarinyar ta zo wuciya kawai sai ya sauke gilas, ke jimana. Da ta kalle shi sai ta yi tsaki, ta tofar da miyau, kawai sai ta wuce abinta. Ashe 'yar malamai ce, an hana su tsayuwa a hanya, an ce mata duk mai neman ki da gaskiya ya zo gida. Shikenan. To ka san mai kuɗi akwai farin jini. Kullum ina gaya matasa, ku nemi kuɗi. In ka rasa kuɗi kuma ka rasa ayar da za ka rubuta, ka samu wani mai kuɗi a anguwanku ka dinga rubuta sunan shi. Ai tana mai wannan, ashe akwai samari, ai sai suka tattaso, ranka ya daɗe, wallahi mun santa, bata san ka ba ne, kaza kaza kaza, mun san gidansu. Yace, yawwa, kun san gidansu? Eh. Ai da ta san ka, ranka ya daɗe, ba abin da zai hana ya za ta wuce, irin kuwa zai wuce in ya gan ku. Haba, nan da nan ya rarraba kuɗi. A sha ko wani dattijo yana kallo, sai ya taso yana sai da rake, ya ce, ranka ya daɗe, ba nan gizo ke saƙa ba. Wannan yarinyar da ka gani hafiza ƙur'ani ce, babanta shi ma hafizin ƙur'ani, yayyanta da aka yi wa aure kwanan nan su uku, su ma duka hafizan ƙur'ani ne, kuma babansu ba da aurensu sai ga hafizi. Ka ce an zo wajen. A ba dai ya samu kuɗi ba, ya ƙi karatu ko? To ga ranar karatu. Ya zauna yi shiru.
Wato sati mai zuwa ko bidiyon mu na gaba za mu shiga cikin wani ɓangare ne da ke da rikitarwa mu warware sa. Eh, ba za ku so ku rasa wannan ba. Don haka ku danna subscribe da ƙararrawan da ke gefe Saboda Allah ya sake ƙara ya ƙara haɗa mu a bidiyo na gaba. Idan da tambaya ko bayani, ku saka mana a comment section.